Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse. Kashi na 38 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sarai kunnuwansa sun jiya masa dukkan abin da ta faɗa, sai dai ga mamakin ta shiru ya tamkar ba kowa a ɗakin. Hakan ya sa ta yi tunanin kawai bai ji ta ba ne, don haka sai ta ƙara gyara tsayuwarta sosai. Tana ƙara ɗan shafa a gefen fuskar ma da hannunta. Ɗaya hannun kuma tana ɗan sosa a ƙugunta. Irin susar nan da ka rasa me za ka yi kana neman fitina. A hankali ta kuma cewa ne yawan kallo ba halayyar mutumin kirki ba ne. Kai kuma sai ka wani tsare mutum da ido, ko me yasa kake haka? Wannan karan ma shirin ne, hakan yasa a hankali ta ɗago idanuwanta ta sauke dubanta akan fuskarsa. Dan ta fara tunanin ko dai bacci yayi, yana jin ta tana magana wani share ta, bayan ta san ba halinsa ba ne, baya barin ta kwana. Ga mamakin ta kallon nata yake, kuma dai yayin da ta fahimta ba su ma yayi ba, domin ai yana numfashi. Hakan yasa ta ɗan yi gaba kaɗan ta dawo, ta kuma yin gefe kaɗan ta dawo. Ganin ƙwayar idanuwansa na binta yasa ta kuma yarda cewa ba su ma yake ba. A ƙasan zuciyarta kuma ta ce, na shiga uku na, to ni yanzu yaya zan yi da shi? Kar da ya fashe min da kuka a wajen nan, dan mamansa ba lafiya. To wai dama shi Abi yana zuwa yawo ne? Gashi sun sagwaba yaron su, sun bar shi a gida, ba ta da lafiya zai haukace ma. In ba mutane ba yanzu duk kuɗin nan na Abi kuma yake neman wasu, kamar wanda zai shiga kabari da kuɗi. Wani lokacin sai na kasa gane son kuɗi irin na masu kuɗi wallahi. A bayyane kuma sai ta kalar tausayi tana ɗan kallon sa, amma sai ta kau da dubanta daga haɗa ido da shi, domin sai kawai ta ji kamar za ta kifa masa a kansa. A sanye ta ce, ka yi haƙuri kaji, ka ga fa cuta ce ai ba mutuwa ba ce. Nawa suke yi suna tashi, mai lafiyar kuma idan lokacinsa ya yi sai ka ga ya mace murus, har lahira ba wanda ya isa ya hana haka. Ka daina yi mata kuka, kai mata addu'a kaji, kuka ba magani ba ne. Idan ma baka iya ba mu je na koya maka, ka dawo ka ringa mata, don wallahi ni ɗin nan a islamiyyar mu har jira ake na fara kira'a. Yanzu ma sauke mata kanta a hankali. Kalli fa yanda kanta yake sai ya kage kan baiwar Allah. Abin da ya gama sani game da wannan yarinya shine ba za ta taɓa daina bashi mamaki ba. Ya Allah, wai irin idan aka ga yaro yana rigima a wajen mamansa ake masa wayo a rarrashe shi, shi take son ta masa wai ya bar kuka. Ko a ina ta ga yana kuka, sai dai wani lamarin sai haka ɗin ya rage masa kuncin zuciya, haka kawai ya ji yana son yin abin da ta faɗa. Maganganun nata sai suka samu muhalli a cikin kwakwalwarsa, har ma ya samu umarni daga kwakwalwar tasa ta ya sauke kan ma kar a je kan nata ya ƙage ɗin. Na haka a hankali ya saka hannayensa biyu ya sauke kan ma, ya miƙe ya ƙara gyara mata kwanciyarta, sannan ya miƙe ga baki ɗayansa. Hakan ya kasance fuskar Munira ya kasance ya daidaita fuskarsa akan Munira. Ya matso kusa da ita kuma ya tsaya kikan. A hankali ta ɗan matsa, jin ƙamshin turarensa da ya ratsa a hancinta. Gefe ta koma ta zauna inda ya tashi tana sunkuyar da kanta. A hankali ta ɗan ɗago don kallon sa, sai ta ga ita yake kallo, hakan ya sa ta ƙara tura bakinta. Amma bata ce komai ba. Idanuwansa ya lumshe kafin ya juya ya kama hanyar fita. Har ya kusa fita ya ji yana kallon ta, hannunsa na dama ya ɗago a hankali. Suka yi ido huɗu. Cikin yanayi na sanyin jiki da iya sarrafa karatun kurma, ya mata alama na ta ɗinke bakinta, sannan ya nuna mata ma da ke kwance, ya kuma mai da hannuwansa wajen bakinsa. Ya mata alamu da kar ta mata hayaniya. Kafin ya lumshe ido ya kai hannayensa biyu gefen fuskarsa ya mata alamun ta bar ta ta huta. Sai kuma ya ɗan fitar da idanuwansa na alamun gargaɗi, ya nuna mata haƙoransa da bakinta. A hankali take bin sa da ido tana fassara dukkan abin da yake faɗa mata. Ido ta ɗan fitar a nata fahimtar kenan, kafin ya yatsuna fuska ta cire kanta, shi ko ya juya da ɗan sauri ya fice don amsa kiran ƙaramar wayar da Abi ke kiransa. Yana fita ta bayan ƙofar da ya rufe da kallo. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace mata kafin ta miƙe ta ƙara ɗan yaye bargon ma. Ta taɓa jikinta ta ji babu zafi.
Jin jikin ba zafi ga kuma ƙarin ruwanta na tafiya daidai, sai kawai ta yi bismillah a hankali ta haye saman gadon ta kwanta kusa da ma. A hankali ta ce, kin ga ke ce mama na fa, ke ce ogana a garin nan. Kin ga Allah ne gata na kuma ke ce gata na a garin nan. Na Allah ki rufa min asiri ki miƙe daga cutar nan taku ta 'yan gayu. Kar ki sheƙa yaron ki ya sheƙe ni ya ba zakin sa ya cinye ni. A banza a yarda ƙasusuwa na. Kin fi kowa sanin irin tsanar da ya muni. Ban san me na yi masa ba, yanzu ya nuna zai dake ni. Ke ni in ba ma ƙarya ido na yake ba caye zai cije ni. Sai ta ɗan yi murmushi ta kai ta ce, wai shi mai leɓen nan uba na jarirai da wasu haƙoransa masu laushi. Yana tunanin zai iya karawa da haƙorana ne? Yau idan na ganza masa cizo ba sai a asibiti ba za a iya ɓamɓare ni daga jikinsa. Da wata girarsa kamar ta 'yan gayen 'yan matan garinmu. Namiji da shi amma yana aski gira. Sai kuma ta lumshe idanuwanta a bayyane amma kuma ƙasa-ƙasa sosai ta shiga yi wa ma addu'a. Da duka ta zo bakinta tana tofa mata. Ta yi ɗare-ɗare a saman gadon ma, a haka kuma bacci mai daɗi ya kwashe ta. Rike yake da hannun mahaifinsa sosai yake jinjina soyayya irin ta iyayensa. A yanzu haka sai da ya jajirce ya rintsa ido ya tsaya gaban mahaifinsa ya shaida masa ba ta da lafiya. Cikin ikon Allah ya tafi zai zube masa domin jiwa ce ta kwashe shi. Da hanzari ya riƙe shi a jikinsa yana mai yi masa magana da ɗan ƙarfin da zai wasake. Ya nuna masa cewa rashin lafiyar ta ne ya tashi ciwon ciki kuma yanzu baya buƙatar su zube masa su biyu. Idan suka zube masa ya suke so ya yi? Hakan ya saka Abi ya jure ya daure ya ringa sauke ajiyar zuciya har ya samu nutsuwa kafin ya kama hannun Hanja su nufo wajen da aka kwantar da ita, wato ɗakin hutunta. A lokacin da suka shigo ɗakin, abin da ya gani ne ya saka shi yin turus da mahaukacin mamakin da ya saka shi buɗe baki da ido yana kallon ta. Mada ta buɗe idanuwanta ta samu kanta da sakin murmushin yanayinsa. A hankali ta miƙa mijinta hannu da ya nufe ta da sauri. Still tana murmushin Hanja ɗin da yayi mutuwar tsaye. A wajen shigowar yana kallon Munira da ke bacci a saman gadon sarauniyar Ingila. A irin wannan lokacin da take rashin lafiya, ta wani lafiya abinta har lulluɓa mata bargo. Gashin kanta da ke ɗaure ya ƙara yin baki wuluk. Da kallon mamaki yake bin ma da ta kama hannayen Abi ya taimaka mata a hankali ta sako kafafuwanta masu sanye da dogon sakakken wando na asibiti da kuma safa. Kafin ta maida hannunta a hankali ta gyara mata harfarta. Ta jiyo tana murmushi ta ɗora tafin hannunta a gefen fuskar Abi da idanuwansa suka tsumu da ƙauna da kuma tausayin matar tasa. A sanye ta ce, "Kalb, yaushe ka dawo?" Maimakon Abi ya bata amsa sai ya rungume ta. Idanuwansa ya rintse yana jin zuciyarsa na bugawa. A hankali ta ɗan bubbuga bayansa, ita ma idanuwanta a rintsan ta ce, "Na ji sauƙi fa." Abi ne ya ɗan girgiza kansa a sanye sannan muryarsa can ciki ya ce, "Sai da na matsa ciwon ya motsa. Wani irin ciwo ne wannan da ba zai bar min matata ta huta ba? Da a ce na ga wannan ɗan aiken ciwon da na kama shi, ban san ya za mu kaya ba Alisa. Lafiya fa na tafi na barki." Murmushi ne ya kwance a kan fuskarta sai kuma wani irin tausayin kansa ya kama ta. A hankali ta ce, "Haba. Idan da ƙara kwana kuma fa?" Da sauri ya rinka girgiza mata kai tamkar matashin saurayi ya ma rasa me zai ce mata. Sai da ya nisa kafin ya ce, "Kin mantawa aka faɗa a sauran kwanakin da suka rage masa a duniya?" Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Ka manta ba su suke da wannan ikon ba, sai wanda ba ce ga abin da yake damun shi ba ya mutu, wanda kuma aka ba mutuwa ya zauna ya daɗe bai mutu ba." Hanja da ke jingine yana kallon sa, dukkan bayanansa a cikin kunnayensa suke, duk da a hankali suke amma ɗakin yana amsa amo ne, komai ƙanƙantar magana yana ji. So yake ya ƙarasa ya ce da su don Allah su daina wahalar masa da zuciya. Shin me yasa suka ɗauki maganar mutuwa hira mai daɗi a tsakaninsu? Sai dai haka kawai kafafuwansa sun masa nauyi. Jima yake kamar idan ya matsa kusa da gadon can akwai abin da ke iya kama shi. Daidai lokacin Munira ta farka a barcinta. Murginawa ta yi don yaye bargon da aka lulluɓa mata, tana turo baki an hana mata jin sanyi. Bayan yanzu ita ɗin nan ta riga ta saba da sanyi. Hannayenta ta ɗan daga sama irin za ta yi miƙa ɗin nan tare da addu'ar farkawa daga bacci. A hankali ya janye dubansa daga kanta yana mai jin gabansa na dukan tara-tara. Daidai lokacin Munira da farin cikin ganin ma ta farka da kuma Abi ya dawo.
Alhamdulillah, ta ce da matuƙar farin ciki ta duro daga gadon ta karaso kusa da su sosai ta ce, "Lama, kin tashi da ranki, dama na san zaki tashi. Ciwon ba wani babba ba ne tunda jikinki babu zafi. Abi yaushe a gari?" Abi da ke murmushin shiriri ta yarinyar da ke neman haukata masa yaro ya ɗan kama kuncinta ya ce, "Ke da kike jinya ce sai ga ki da barci." Munira ce ta yi murmushi tana ɗan jin kunya an taɓa mata kumatu. Ta ce, "Labi, gwara ni fa, kaga wallahi Hanja kuka yake shekawa da ƙyar nan lashe shi ya tashi daga gurin nan." Ido ya kwalalo daga inda yake yana mai ƙara kallonta da kallon yadda iyayensa ke dariya abin da ta faɗa. A bazata a yanayi na rashin tsammani wani sassanyen murmushi ya wadaci saman labansa wanda ya sauka a kan fuskar ma da ke satar kallonsa tana mai jin daɗin irin yanda duk yanda ya so kin kallonta abin ya gagare shi. A hankali ya kuma juye da kansa yana shafa sajensa kaɗan-kaɗan kafin ya taka ya ƙarasa har kusa da su sosai. Muryarsa rage sosai ya ce, "Hutu likita ya ce ki yana ana buƙatar ki samu hutu." Abi ne ya gaɗa kansa ya miƙe yana faɗin, "Ba za ta huta a nan ba. A can ɗakin ta, ɗakin mijinta za ta huta." Munira ce ta fito daga laɓewar da ta yi a bayan Abi tunda ta ga ya nufo wajen tana ɗan murmushi ganin bai kula ta ba sai ta saki abinta ta ƙarasa kusa da gadon ta yaye bargon ta cikuikuye ta ɗora a kanta. Ta yi gaba tana faɗin, "Sai kun zo ma, bara na je na gyara miki gadon ki tunda an sake mu." Gabaki ɗayansu da kallo suka bi ta cike da sha'awar lamarin yarinya. Ko kaɗan a gabansu ba su san mutum mai hali irin haka ba. Irin rayuwarta na matuƙar saka su nishaɗi ya ɗebe musu kewa. Na saka su a shauƙi a koda yaushe. Ba ta da wata damuwa ita sam haka take rayuwarta. Tun kafin ta kulle wa ganin su suka cire dubansu a kanta suka ɗora a kan Hanja. Gabaki ɗaya hankalinsa da nutsuwarsa sun raka ta da kallo ne. Kallo ne mai shige da kamar baya so ta tafi daga wajen. Kallo ne kamar wanda zai dawo da ita kar ta yi masa nisa. Yanayin da fuskarsa ta nuna kamar Hanja na son ya dakatar da ita ne. Ba shi ya san halin da yake ciki ba har sai da ta ɓace wa ganinsa kafin a hankali ya ankara da halin da yake ciki. Sai ya samu kansa da kasa jiyowa kai tsaye don bai san ya iyayen na suke ciki ba. Duba da sun yi shiru ya tabbata hankalinsa a kansa ko kuma Abi na taimakawa mata miki ne. Sai da ya rintsa ido yana mai tambayar kansa menene dan Allah ya saka shi bin yarinyar nan da kallo. Me hakan yake nufi? Salon ya janyo wa kansa ko me? Hankali ya juyo sai kuwa suka yi ido huɗu da ma wacce suna haɗa ido ta sakar mishi lallausan murmushi mai sanyaya zukata. Sai daga mamakin ta nan da nan sai ya haɗe rai yana mai cire kansa. Ya ƙarasa ya kama ɗaya hannunta, Abi ya kama ɗaya hannun suka taimaka mata ta ƙarasa miƙewa tsaye kamar yadda suke mata kafin su kamo hanya a hankali su nufi ƙofa. Fuskar nan tasa a haɗe shi a dole kar a yi masa maganar bin yarinyar nan da kallo. Ko da yake a shirme ma yake da ba su amsa daidai da tambayar su ba zai faɗa musu ne haukan yarinyar nan na ƙara girmama. Duba yadda ta ɗauki bargo ko me za ta yi da shi? A hankali suke tafiya har suka ƙarasa ɓangaren maɗin. Kasancewar ta ce tana son zuwa ta ɗauki saƙo a can wanda ba wani saƙon ba ne don dai ta sallami 'yan matanta ne don ta tabbata suna can ɗin duba da Munira ta ɗauki bargo ta ce za ta je ta gyara mata gado. Ai kam suna nan ɗin kuma su suka gyara ɗakin da kansu wanda Iman da ƙyar ta iya wani ƙoƙari. Tana kallon yadda Munira take aikinta tana gyara gadon da son sharo dattin duk da ba wani datti ɗakin yayi ba amma tana gyarawa a nutsuwarta ne. Murmushi ma ta saki a lokacin da Munira ta matso tana mata murmushi ta ce, "Mami, za mu dafa miki." A ƙasan zuciyar sai kawai samu kansa da mamakin furucinta. Wai me za a dafa? Yar da ke ƙona shayi ta ƙona wainar ƙwai ta ce ta fi vitamin. A hankali ma ta zauna bakin gado tana mai godiya ga abubuwan ƙaunarta wato Abi da Hanja. Abi ne ya ce, "Bari na je falo na na dawo don na sake kintsa miki komai." Yana fita ya saura su huɗu a ɗakin. Mana murmushi tana shafa kan Iman da ke gefenta tana jikinta sosai tana sauke ajiyar zuciya. Munira kuwa tana tsaye a gabanta tana kallonta. Hanja kuma yana can kusa da miro ɗinta yana dudduba turarukan da ke ajiye kamar wanda hankalinsa yake akan turarukan bayan ga baki ɗaya hankalinsa yana wajen su Mami. A sanyaye ma ta ce, "Maimuni, wannan kayan na fita ne?"
Kin ga yadda wandon nan ya kwanta a jikinki kuwa? Ga kanki ba hula. Munira ce da sauri ta bi jikinta da kallo. Lokaci ɗaya ta zaro ido tana faɗin la haula. Tashin hankali. Da haka nake yawo kaina ko hula babu. Allah ma ya taimaka a gaban Abini da Hanja. Wallahi ma ne jin rikicewa ne da aka ce baki da lafiya. Kuma ina zuwa na tadda shi yana kuka sai ya ƙara rikita ni. Wannan karan sai ya kasa rikewa ya jiyo ƙaraso wajen yana hararta. A dake ya ce ke a ina kika ga ina kuka da zaki rinka yaɗawa cewar ina kuka? Iman da ke jikin ma hankali ta ɗago dubanta tana kallon sa tare da mamakin yanda yake yi. Wannan yarinyar nan ta fita ne tare ta fita samun alfarmomin nan a game da mutumin da ta rayu da shi. Amma kalli yanda wata take ganin sakin fuskarsa, ita kuwa bata taɓa gani ba. Munira ce ta kama baki ta ce la ka rantse da Allah ba sai da na rarrashe ka ba ka daina kuka. Jifa dan kaga ta tashi ne shine zaka karyata ni ko? To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Ali nake cewa a yi saurare lafiya.